To, barkanku da zuwa wannan channel ta mai albarka. Da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa. Idan an yi subscribe, a taɓa alamar like. Mun gode.
To, Amurkan ta yi kira ga abokiyar adawarta Iran da ta taimaka wajen kawo ƙarshen rikicin Yaman ta hanyar marawa shirin zaman lafiya baya, shekara guda bayan tsagaita wuta da ya kawo sauƙi a yaƙin da ake gwabzawa. Iran da ke goyon bayan 'yan tawayen Huti da suka ƙwace galibin ƙasar a watan da ya gabata, ta sanar da kulla wata gagarumar yarjejeniyar sulhu da Saudiya, wadda ta jagoranci yaƙin da aka yi domin ƙarfafa gwamnatin Yaman. A wannan Larabar ce shugaban Faransa Emmanuel Macron ke fara ziyarar aiki a China. Bayana yana mai fatan cimma burinsa na shawo kan Beijing domin ta janye goyon bayanta ga mamayar Rasha a Ukraine. Abdurrahman Gambo Ahmad ya haɗa mana rahoto.
Gabanin soma gudanar da ziyarar, wani babban jami'i a fadar shugaba Macron da ya buƙaci a sake sunansa ya shaidawa manema labarai cewa China ce kaɗai ƙasa a duniya da ke da tasirin gaggawa kan yaƙin na Ukraine, ko dai a bayyane ko kuma a fakaice. Ana ganin shugaban na Faransa zai hakikance kan batun yaƙin Ukraine a yayin ganawarsa da shugaba Xi, sannan zai yi amfani da wani irin salo na kakkausar murya da gwamnatin Amurka ta sha amfani da shi a tattaunawar. Manufofin shugaban na Faransa dai sun hada da karewa da kuma daidaita hulɗar kasuwanci tsakanin China da nahiyar Turai. Kazalika, shugaban Macron zai kare manufofin ƙasarsa a yankin Asia da Pacific, inda Faransa ke kallon kanta a matsayin wata jigo da ke taka muhimmiyar rawa a yankin. Ziyarar ta Macron za ta yi tasiri sosai hatta akan ɗaukacin ƙasashen Turai 27, a daidai lokacin da shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta gargaɗi Beijing kan goyon bayan ta ga yaƙin Ukraine, yayin da ta yi barazanar yalke hulɗa da China.
Idan muka je Najeriya, ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto suka gudanar da bore akan rashin biyan su albashin watanni 2, wasunsu kuma 3, a yayin da ake kusan tsakiyar azumin watan Ramadan. Ma'aikatan dai sun ce ba su saba fuskantar irin wannan matsala ba a gwamnatocin da suka gabata. Faruk Muhammad Yabo ya aiko mana da rahoto daga Sokoto.
Ba dai ƙaramin garari ma'aikatan jihar Sokoto suka shiga ba sakamakon rashin biyan su albashi har na tsawon watanni 3.
To, da yake kaga abin ya zo daidai da lokacin azumi, to gaskiya akwai damuwa.
Babu salarin February, ga March ta ƙare, ga yanayin azumi, to kaga dole ya shafi rayuwa.
Malam Ibrahim Musa na Jami'ar Ilimi ta Shehu Shagari da ke nan jihar Sokoto shine jagoran ma'aikatan a wani taron manema labarai.
To ana cewa babu kuɗi. To mu kuma kaga ba mu dibin cewa babu kuɗi. To sai a duk inda za a biɗo su, tunda hakkin mu ne. Mun yi aikin da za a biya mu. Inda ba mu yi ba, ba mu cewa a biya mu. To mun yi.
Tun kafin a kai ga haka dai, ma'aikatan gwamnatin jihar Sokoto sun kwashe akalla watanni 6 zuwa shekara ɗaya suna karɓar albashi a kwanakin wata 40 ko sama da haka. Amma abin da ya fusata su a wannan karo, in ji wannan ma'aikaci, shine yadda kwamishinan watsa labarai na jihar Akibu Dalhatu ya faɗa wa duniya cewa babu ma'aikaci da ke biyar gwamnatin jihar Sokoto bashi.
Wallahi babu da ya sa muka zo nan muka yi press conference kamar karin da jiya muka ji an yi cewa wai ba mu bin bashin albashin watan February. Wallahi ba su biya mu ba. Inda su ba mu goma mu zuwa nan wallahi. Kuma da bai magana ba shi commissioner information, wala da mu taho ba.
Adamu Suleiman ɗan jarida ne a nan jihar Sokoto, ya ce bai kamata gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta yi sakaci har a kai ga haka ba.
Wannan al'amari ya kawo rudani, ya samu mutane cikin wani yanayi wanda yake kuma ba yadda za a yi a ce wai shin yau ma'aikata har za su yi ƙungiya su taho su yi koke su haɗa ma duniya, duniya ta sani, ta san cewa ga abin da an kai, a ɗauka cewa a wargi suke koko ba gaskiya ba ne ba. Tabbas akwai gaskiya cikin wannan al'amari.
Abin jira a gani dai shine matakin da gwamnatin jihar Sokoto za ta ɗauka don magance wannan matsala. Faruk Muhammad Yabo, Sokoto, RFI Hausa.
To, fitaccen marubucin Najeriya Farfesa Wole Soyinka ya yi Allah wadai da kalaman Sanata Datti Baba Ahmed, dan takarar mataimakin shugaban ƙasar jam'iyyar Labour a zaɓen da aka gabatar a ƙasar. Soyinka ya bayyana irin kalaman da Baba Ahmed ke yi a matsayin karan tsaye ga ɓangaren shari'a da kuma tafarkin demokradiyyar Najeriya baki ɗaya. Wannan ya biyo bayan kalaman ɗan takarar da ya yi hira da tashar talabijin na Channels, inda ya buƙaci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da alkalin alkalan Najeriya cewar kada su kuskura su rantsar da Bola Ahmed Tinubu a matsayin zababben shugaban ƙasa a ranar 29 ga watan Mayu. Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙungiyoyin ba da agaji na ƙasa da ƙasa sun samar da wasu kuɗaɗe, wato na kundaye biyu masu ɗauke da bayanai dangane da bukatan al'ummar Burkina Faso Sakamakon rikicin da ƙasar ke fama da shi. Ismail Karatu Abdullahi na ɗauke da ci gaban labarin.
Kundin na farko na bayani ne kan bukatocin al'umma na shekarar 2023, yayin da ɗayan kuma ya karkata kan ɓangarorin da ayyukan jin kai za su ba da fifiko tare da sanya ido kan ayyukan jin kai da Majalisar Ɗinkin Duniya ke gudanarwa a ƙasar. Ya yi kira ga ƙasashen duniya da su yi gaggawar samar da dala miliyan 877 da ake buƙata domin kai ɗauki ga ɓangarorin da suka fi tsananin buƙata. A cewar kundin, adadin mabukata a Burkina Faso ya karu a shekarar 2022, inda ɗaya daga cikin mutane biyar 'yan ƙasar miliyan 4,700 ke cikin hali na buƙata, yayin da ɗaya daga cikin 10 na mutane miliyan 1.900 suka ƙauracewa muhallansu. Bisa la'akari da ƙaruwan bukatu da su kansu masu buƙata a ƙasar, ayyukan jinƙan wannan shekara zai mai da hankali ne ga mutum miliyan 3.100 masu tsananin buƙata a cikin gundumomi 127 a ƙasar.
To mai sauraro, da Allah kada a manta a danna mana alamar subscribe, sannan a taɓa alamar ƙararrawa. Idan an yi subscribe, sai a taɓa mana alamar like. Mun gode, mun gode.